Mata ma da kafitalin matan da na sani a duniya ma, ni ba macen da ta rena ni, ta rena mun hankali, take iya gaya min duk abin da ta ga dama irinta, saboda muna shiri sosai. To muna ɗan yawo tare wani lokaci, to wannan ne mutane suke gani ko a social media. Wani lokaci za mu yi posting videos ɗin mu tare, ana ganin mu a guraren cin abinci.
Masu kallo za su so jin cikakken sunan wanda muke tare da shi.
Ok, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sadiq Muhammad Yalwa, wanda aka fi sani da Baba Sadiq, mai kuma a takwarorin sunan naki, ko in ce yawan sunan naki wanda nake fitowa da shi a cikin fina-finai, irin Lukman ɗan gwamna cikin Kwana 90, da kuma Awwal a cikin shirin Labari Na, da kuma Yusuf a cikin Gidan Sarauta, Dr. Safwan a cikin shirin Darasi.
To Baba Sadiq, ka ba mu takaitaccen tarihin rayuwarka.
An haife ni a cikin garin Gombe. A cikin garin Gombe na yi karatun addini, sannan kuma a cikin garin Gombe na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina, inda kuma na tafi Adamawa na je na yi karatun allo, wato almajiranci. Duk da dai ba wai almajiranci na je ba, wurin ƙanin mahaifina na je na zauna, tunda ba bara nake zuwa ba, ni a gida nake, amma dai tare da almajirai muke cuɗanya, muke komai. Daga bisani na dawo Jigawa, inda na tafi a makaranta na gabar secondary school, wato tertiary institution, na samu shaidan gama digiri. To wannan dai shine a ɗan taƙaitaccen tarihi na dai a taƙaice.
Ta yaya kuma ta wace hanya Baba Sadiq ya shigo masana'antar Kannywood?
To ni dai gaskiya ban taso da sha'awar yin fim ba, ban kuma yi tunanin cewa zan yi fim ba, amma kuma sai na samu 'yan uwa makusanta fim wanda a dalilin su na tsinci kaina a ciki, kamar irin su Usman Ma'azu, su Yunusa Ma'azu da dai 'yan gidansu. Zan iya cewa kusan ƙarfin zuwan mu fara harkan fim mun samu asali ne daga gidansu Usman Ma'azu, wanda su ne wanda suka fara zuwa suke wannan harkan. Daga bisani idan muna makaranta, ni dai ina makaranta lokacin a Kazaure, idan na zo Kano a gidansu Usman Ma'azu nake sauka. To irin wannan ina yawo da 'yan gidan, wanda kuma su suna mu'amala da 'yan fim, wanda a haka a haka a haka ne na sassaba da wasu daga ciki. To daga haka kuma dai akwai wani lokaci a Arewa 24 sun yi Kwana 90 zango na farko, za su zo zango na biyu, suka nemi cewa suna buƙatan a artist wanda za su yi taka rawa a zango na biyu. Cikin yardar Ubangiji akwai Muhammadu Ma'azu, wanda shi ya zo ya nuna min wannan abun, kuma na yi applying, na je na yi audition. Daga bisani dai har Allah Ubangiji ya sa ni ma ina da wani gudunmuwa da zan taka a wannan wuri. To gaskiya ta nan dai muka fara.
To kamar menene za a ce babban ƙudurinka kan shigowa masana'antar ta Kannywood bayan da ka samu wannan damar? Me kake son cimmawa a zuciyarka bayan ka samu dama?
To alhamdulillahi, ka san ita rayuwa, a duk lokacin da ka taso kana yin wani abu, komai shi Allah ne ke kaddara maka. Kamar yana ce maka ban yi tunanin zan yi fim ba, Allah Ubangiji ya sa kuma na shigo. To da na shigo kuma na fara, sai na dinga ganin ai harkar fim hanya ce wanda za ka iya ba da gudunmuwa a cikin al'umma ta wani guri, wanda za ka faɗakar, ka wa'azantar, kuma a ta dalilinka wasu za su ilimantu da abubuwan da kake yi. To irin wannan abubuwan su ne gaskiya da na tsinci kaina a ciki, sai hakan yake ƙara bani dama in dinga yin abubuwan da ya kamata, wanda ka zama role model na mutane, wanda mutane da yawa za su kwaikwayo su ɗabi'u daga gare ka. To shi muke ƙoƙarin muke ga mu yi abubuwa masu kyau wanda mutane za su gani su yi alfahari da shi, kuma su ma su koya, ya zamo abun alkhairi.
Za a iya cewa kamar da fim ɗin Kwana 90 ka fara fitowa a fim kenan?
Eh, gaskiya da fim ɗin Kwana 90 na fara fitowa a fim.
Kamun fim ɗin Kwana 90 ɗin, da ka taɓa jarraba yin acting ɗin ne har aka baka gurbi a cikin babban shiri kamar wannan?
Ban taɓa yi ba. Abin da yake faruwa a Arewa 24, lokacin da suka zo suka nemi waɗanda za su taka rawa a zango na biyu, an yi wani abu da ake kira audition. Audition yana nufin tantancewa. To da aka zo aka tantance, daga gurin wannan tantancewan ne za a tantance cewa wani zai iya ko ya yi deserving da abun da za a ba shi character a kai, zai iya yi ko ba zai iya ba. To Allah da ikonsa kuma, idan Allah Ubangiji ya halicci mutum, duk wani abu da kake gani a rayuwar duniya babu abun da mutum ba zai iya ba. Insha Allahu idan aka yi guiding ɗinka, aka ɗora ka akai, za ka tafi kuma za ka yi wannan abun.
Shin akwai wani ƙalubale da ka fuskanta ne yayin shigowar ka harkar, kamar daga gida ko daga wasu makusanta?
To alhamdulillah, gaskiya ni ban samu wani ƙalubale ba, saboda na fito daga gidan da suke da fahimta kuma suka gane cewa me muke yi.
A lokacin dai gaskiya da na fara zan fito a cikin shirin Kwana 90, bayan sahalewan su 'yan uwanmu na Kano irin su Usman Ma'azin da dai sauransu, su Bilal, mutane dai da yawa, 'yan uwa yayi kowa dai family na ɓangaren Kano da suka ji wannan. To da muka koma gida Gombe kuma aka ce to Baba Sadiq zai fito a cikin fim. A abu na farko, a sorry, na rasa, ina da baba amma kuma mahaifina ya rasu. Wato akwai wanda yake riƙe da ni kenan, shine babana, wanda na kira shi na ce masa, "To baba, gashi fa zan fara fitowa a cikin fim." Ya ce, "To kai namiji ne." Sannan kuma lokacin ina final year a makaranta, yake cewa to in dai wannan abun ba zai taɓa harkan karatuna ba, ya ba da goyon baya, amma in dinga sanin cewa daga ina na fito. Kuma ya bani reference kamar da su Usman Ma'azin suna harkan kuma ba a taɓa samun su da wani abu mara kyau ba. To ni ma idan na ɗoro a wannan layin, insha Allahu zan yi nasara.
Wane ne za a iya cewa uban gidanka a Kannywood?
To tun da muka fara wannan interview da kake maganganu, ina ce maka da ɓangaren gidansu Usman Ma'azu nake. To kawai a baran cewa su Usman, su Yunusa Ma'azu da dai sauransu wai iyayen gida ba, wayannan yan uwana ne. To ni duk wani mutumin da yake masana'antar fim, ko ma a wani ɓangare yake, mutum ne wanda ina ƙaunarsa kuma zan girmama shi. In ka girme ni, kowaye a masana'antar fim, ina daraja shi, ina girmama shi, ina ba shi kima. Bani da wani ɓangare guda ɗaya wanda za a ce wai yau a nan aka sanni nake zaune. Ni ina mu'amala da kowa a cikin masana'antar fim, kuma ina girmama kowa, ina ba ma kowa darajar da Allah ya bashi.
Ya aka yi ka tsinci kanka a cikin shirin Labari Na series na kamfanin Saira Movies?
To alhamdulillahi, kamar yadda muka fara fitowa a cikin fina-finai a Arewa 24, lokacin da suka ba mu dama, sai kuma wasu daga cikin manya-manyan daraktoci na Kannywood suka ga a to yaran nan an ba su dama kuma su ma suna da wani baiwa wanda za su iya delivering. To a haka dai akwai wani lokaci shi Malam Aminu Saira mukan dan yi chatting haka Instagram, nakan masa magana a kwana ɗaya, kwana biyu, tun da dama a Malam Aminu Saira mutumin su Usman Ma'azu ne sosai. Duk wanda ya san shi ya san suna mu'amala da shi. To duk wanda zai ga ya zo daga ɓangaren gidansu, ya riga da ya san cewa wannan ɗan uwansu ne, wanda kuma yanda mutuncin da yake tsakanin su bare walakanta mutum ko wani abu ba. To a irin haka muna chatting, muna gaisawa, yake cewa, "To Baba Sadiq, insha Allahu a za mu nemi gurbin da za mu saka ka a cikin Labari Na kai ma." Tun wancan na farkon ma Allah bai yi ba, har Allah Ubangiji kuma ya sa wannan sabo da aka zo aka fara labarin Al'amin Mai Nasara, sai kuma muka zo Allah Ubangiji ya sa aka ba mu dama kuma muke taka rawa a ciki.
Daga shirin Kwana 90 zuwa Labari Na da ka fito a cikinsu, tsakanin yabo da kushe, wanne ka fi samu daga wajen mutane kan rawar da ka taka a cikinsu?
To alhamdulillahi, shi Kwana 90 zan ce shine kusan bakan damiya, wanda duk wani wanda ya gani daga can ya fara gani na, in wani ƙoƙari ne ma daga can aka fara gani, duk wani abu da na yi daga can aka fara gani. Amma kuma Labari Na fim ne wanda ya kawo min abubuwa da yawa wanda a rayuwa ba zan iya mantawa da su ba.
To yaya za ka kwatanta Kwana 90 da Labari Na ta fuskar sakonnin da ke cikinsu?
Eto a duka storyline ɗin abu ne wanda suke da bambanci da juna. Shi Kwana 90 fim ne wanda aka yi building story akan maganan siyasa, kusan abubuwan da suke faruwa a ƙasa duka ake yi. Shi kuma Labari Na fim ne wanda aka ɗora story a ɓangaren jarrabawar rayuwa, wanda kuma abubuwa ne da suke faruwa a cikin society. Duk wani abun da ka gani a fim dama ana imitating ne na real life. To duk abubuwan da suke ciki saƙonni ne masu mahimmanci. Rayuwa tana tafiya ne da siyasa, haka rayuwa tana tafiya ne da ƙalubale. To dukkanin waɗannan fina-finai guda biyu akwai saƙonni masu mahimmanci da suke turawa al'umma.
Shin kana ganin harkar fim ita kaɗai abin dogaro ce ga mai yinta, ko kuma akwai buƙatar haɗawa da wani abu?
To a ita rayuwa ga baki ɗaya ma, kar ka riƙe abu ɗaya ka ce shi zaka dinga yi. Ko da fim yana kawo maka kuɗi kana samu, at least ya kamata ka nemi wani sana'an ka dinga yi, saboda ba a arziki da sana'a ɗaya. Yawancin 'yan kasuwa ko manya-manyan mutanen da kaga sun yi nasara, sun samu kuɗi a rayuwa, ba sana'a ɗaya suke yi ba. To ni bayan fim akwai side sana'o'i waɗanda nake yi, nake gudanarwa, kuma suke bani 'yan canji na.
A matsayin ka na ɗan fim, yaya kake ji game da kallon da mutane ke yi wa harkar tsakanin daidai ko rashin daidai ɗinta?
To alhamdulillahi, shi ta rayuwa ba za ka babu yadda za ka yi da mutum, babu yadda za ka yi da mutum. To duk yadda mutum ya ɗauka, shi iya fahimtarsa ne haka. To ba ruwan na da abin da mutum zai ɗauka, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Ni dai kawai na riga da na san insha Allahu Ina abun da na san cewa ba cutar da kaina nake ba, ba kuma cutar da al'umma nake ba.
Shin za ka iya auren 'yar fim?
Ƙwarai da gaske.
To idan da za a baka zaɓi a cikin kafatanin matan Kannywood, wacce ce kake ganin za ka iya aure?
A'a, ba wai ai za ka bani suna ne ko a ce min kaza ba. Kawai zan iya auren ɗan fim, zan iya auren ɗan fim. Ƙila wadda zan auren ma bata zo sana'ar ba, ƙila kuma wanda zan auren tana cikin sana'a, ko ƙila wanda zan auren ta bar sana'a. To kawai yar fim, yar fim zan iya aura ko ma wace ce.
Yaya kake ji game da rawar da kake takawa na mutum mai gaskiya da riƙon amana da kake ta kuɓutar da shi Al'amin Mai Nasara daga duk tarkon da ake ɗana masa a shirin Labarina?
To, a duk wanda yake kallon irin wannan fina-finan, maybe akwai kusan hakan da yake faruwa da wasu a zahiri. Saboda akwai wani kira da na taɓa samu, wani mutum yake ce min yana kallon Labari Na, gani yake wallahi kamar shi ya zauna ya samu Yakubu M Kumo, marubucin Labari Na, ya bashi labarin rayuwarsa. Abubuwa da yawa da suka faru a cikin Labari Na suna kamanceceniya da rayuwarsa da irin wayannan abubuwa.
To akwai jita-jita kan alakar soyayya da ke tsakaninka da Zara Diamond, wato Dr. Asiya, a shirin Labari Na a zahirin rayuwa. Ina gaskiyar wannan batun?
To gaskiya duk wanda ma ke ɗaukan cewa wai ni da Diamond Zara muna soyayya, to ya ɗauki wannan abun ya ajiye shi a gefe. Sabida a mata ma da kafitalin matan da na sani a duniya ma, ni ba macen da ta rena ni, ta rena mun hankali, take iya gaya min duk abin da ta ga dama irin ta. Saboda muna shiri sosai, to muna ɗan yawo tare wani lokaci, to wannan ne mutane suke gani ko a social media. Wani lokaci za mu yi posting videos ɗin mu tare, ana ganin mu a guraren cin abinci daban-daban, mutane za su ɗauka cewa wai ko soyayya ne a tsakanin mu. To hakikanin gaskiya babu maganan soyayya a tsakanina da Zara. Zara tana nan da wayanda take soyayya da su, ni ma ina nan da wayanda nake soyayya da su. Babu maganan soyayya a tsakanina da Zara. Zara kawai muna mutunci ne, kuma abokiyar sana'ata ce, amma babu maganan soyayya a tsakani.
Shin akwai wani bambanci ne tsakanin halayen Awal a Labari Na da kuma Baba Sadiq a zahirin rayuwa, ko dai duk ɗaya ne?
A zahirin rayuwa da kuma yanda ake ganin mutum a fim, shi fim shi yake mutum character ne. Idan marubuci ya rubuta wannan character ce. Da rayuwar fim da rayuwar bayan kamara da bambanci, amma wani lokacin rayuwan akan iya samu ya yi kamanceceniya da yanda kake a fim da kuma yanda kake a zahiri. Shi fim character ne, duk yanda aka ɗora ka a hakan zaka bi, sannan ka so ake dama ka yi delivering abun da aka ɗora ka a wannan ɓangaren da ake so ka yi. To bai zama lalle yanda mutum yake a fim haka yake a zahiri ba, bai kuma zama lalle yanda mutum yake a zahiri haka yake a fim ba. Amma wani lokacin zaka iya samun halin mutum da irin wasu fina-finai da yi, sai ka ga ya ɗan zo daidai da irin halayensa. Amma wancan character ne, duk yanda aka ɗora mutum a hakan zai bi.
Shin akwai wani dalili da zai iya sanya Baba Sadiq ajiye harkar fim? Idan akwai, wanne ne?
To shi harkar fim gaskiya in an shiga ba a fita. Duk wanda kaga ya shiga harkar fim ya ce maka ya fita ma, ba shi shekara 10 ko 20 sai kaga ya dawo. To ni ba zan ce maka wai zan ajiye fim yanzu ba. Ko da na ajiye fim, ni na san cewa wataran inda rai da lafiya za a dawo. Saboda harkar fim haka take, abu ne wanda take shiga rai, kuma akwai sha'awa na cewan ko da ka tafi wata rana sai ka dawo. Saboda in fim da yawa wanda za ka jima baka gansu ba, rana ɗaya kuma sai ka gansu sun zo. Abu ne wanda yake da shiga rai, ba it's not easy ka ga abun wai ya fita a lokaci ɗaya.
Kowane rawa aka ba wa Baba Sadiq a fim zai iya takawa, ko dai yana da zaɓi?
To a kowane rawa zan iya takawa, amma akwai rawan da ba zan iya yi ba, shine ɗan daudu. Ba zan iya rawar ɗan daudu ba, amma kowane rawar aka bani zan iya yi.
Akwai wata alaƙa ce tsakaninka da Jadid BYB, wato Dr. Fadil a Labari Na, la'akari da yanayin kamanninku?
To sai dai alaƙa na yankin mu ɗaya, ɗan North East ne shi, ɗan Taraba, ni ɗan Gombe, kuma yana da 'yan uwa a Gombe. Sai kuma ɗan uwana ne musulmi, amma sai kuma yaren mu ɗaya, ba Fulatani ne, ni ma ba Fulatani ne, amma kuma kama mai halitta ne Allah kenan zai iya halitta komai.
Na'am. To yaya batun aure kuma? Baba Sadiq yana da iyali ne, ko dai har yanzu lalube yake tukunna?
To muna nan muna lalube, insha Allah kuma ma mun ma samu.
O yanzu dai kamar kana nufin an toshe ƙofa duk ma wadda take da buri akan Baba Sadiq ta mai?
A masu buri su ci gaba da burin su.
To kamar To akwai yiwuwar Baba Sadiq zai iya auren mata fiye da ɗaya ne?
hana su ai. Insha Allah, wallahi buri na ma ni ba na mace ɗaya ba ne.
Ta fuskar siffa, halaye da ɗabi'u da yanayi, wace irin nau'in mace Baba Sadiq ke so da kuma zai iya aura?
To kawai ni ban damu, ni ba ruwana da siffa, ba ruwana da a siririya, yan lokuta, doguwa ko me.
Kawai ni ina addu'a zaɓin alkhairi.
To ta
Kowace irin mace Allah ya bani, zan zauna da ita. Halin nake so, ba kyanta ko wani abu ba. Ni wannan duk bai dame ni ba, ni bani da zaɓi akan mace.
Menene yake sanya ka farin ciki ko bakin ciki a rayuwarka?
To, a abubuwan bakin ciki gaskiya nakan manta su, amma na farin ciki nakan ji daɗin su. Ba abun da yake min daɗi irin ni kaman favorite ne na mamana. A kowane lokaci za mu waya da mama tana, ina gama ta ce, "Allah ya albarkan nan." Wannan abun yana sa ni a lokaci ɗaya in ji na ji daɗi.
To, me ka fi so a cikin nau'in abinci ko abin sha?
Bani da zaɓi, duk abin da ya zo gabana idan ina jin yunwa shine zaɓi na.
Tsakanin ƙananan kaya da manya, wanne Baba Sadiq ya fi jin daɗin su?
Kowanne ina mu'amala da su, amma dai da yake yanzu na ɗan zama ɗan lukuti, na ɗan fi son sa manyan kaya saboda ya fi cika ni in yi kamala sosai, a dinga gani na da girma na.
Tsakanin nasarori da aka san su, wanne za a ce suka fi rinjaye tsakanin wanda ka samu a masana'antar Kannywood?
Ai duk wanda ya ga irin tasowan da Baba Sadiq ya yi ma ya san akwai nasarori masu tarin yawa. Akwai jama'a da yawa wanda tun kafin a haife mu ma suke wannan harkan, amma ba su samu abin da muka zo muka samu a lokaci kalilan ba. To dama haka Allah yake abinsa.
Da a ce Baba Sadiq ba fim yake ba, da wace harkar yake a yanzu?
To, kila ina can ina kashe gobara, dan ni ina yaro ba abun da nake so irin in ga motan nan, siren ɗin nan ana gudu wa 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 za a je kashe gobara. Wayannan mutanen burge ni suke yi kawai, irin taimako da waye da na ga suke yi, sai nake ta tunanin kawai ni ma in na girma zan zamo fire service. Sai Allah kuma yi ganan layi na kuma, sannan mun yi karatu mu buga nan kuma muna kasuwa ko ina ma muna nan insha Allah.
To, da akwai yawan tambayoyi da ake yi ko kuma korafi akan cewar mafi akasarin fina-finan da marubuci Yakubu M Kumo ya rubuta ana yawan ganin ka a ciki. Shin akwai wata alaka ce a tsakaninku da ta sa ake kaman irin yar gida haka nan, ko yaya lamarin yake?
A gaskiya a duk tambayoyin da ka min ma babu tambayan da ya min daɗi irin wannan tambayan. Abu na farko shine Yakubu M Kumo, we are family friends, sannan kuma ɗan garinmu ne. Bayan ɗan garinmu, addininmu ɗaya. Bayan addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya. Bayan yarenmu ɗaya, ɗan uwana ne. Bayan ɗan uwana ne, to duk wani cika-cikan idan Yakubu M Kumo ya taimake ni bai yi laifi ba. Ka fahimta? To duk wani fim da zaka ga wai Yakubu M Kumo in dai ya rubuta ya ce aka ga wai ya saka ni, idan Yakubu M Kumo ya saka ni a fim ba laifi ba ne. Ko taimako aka ce za ka yi a ɓangaren da za ka iya taimako, don ka taimaki na kusa da kai, ɗan uwanka na gida, kafin ka fara fita waje ka je ka taimaka ma wasu, ai ba laifi ba ne. Kuma ina da yaƙinin abin da ya sa yake taimaka min ɗin, yana recommending ɗina ma mutane saboda ya san abin da za a sa min ƙila ina taɓuka wani rawa da ya ga cewa ko da ya sa ni bai yi laifi ba, ya sa yake saka ni. To ni dan Yakubu M Kumo ya rubutu ya saka ni a ciki, ko ya recommending ɗina ya ce a saka ni a ciki, ɗan uwana ne, ya taimake ni, ba laifi ba ne.
Za a iya cewa kamar ba cancanta ba ce, kawai tasirin sanayya ne da alaƙa yasa ake saka ka?
Ba haka ba ne, cancantan ne ya sa yake sawa ya ce ko a'a ya ai recommending ne. Bai zama lalle idan Yakubu M Kumo ya yi wa mutum rubutu ya ce samin Baba Sadiq wannan ya amince ba. To wannan idan ya duba, a Baba Sadiq ɗin nan idan muka sa shi zai iya delivering abun da muke so a yi delivering a wannan role din. To shi yasa zai yi recommending. Dan ya recommending ya ce ni kuma ma gaba ɗaya ita kanta duniyan ai taimake na kusa da kai ne. Duk masana'antar fim mafi akasari zaka ga wani lokacin ma ana saka wanda nake da alaka da shi ne, ba wai wanda ya dace ba. Akwai fina-finai da yawa wanda zaka ga akwai artist ɗin da ya kamata a saka a wani gurbi, amma ba za ka ga an saka shi a wannan gurbin ba saboda bai da alaka da mai fim ɗin. Sai ka ga an ɗauko wani an saka, wanda idan an saka wani a gurin shi zai fi ba da abun da ya kamata a ciki. Ai akwai wrong cast da za ka dinga gani an saka a fina-finai, wanda kuma hakan wasu 'yan bayan fage ma suna ganin da wani aka sa a guri kaza, kuma har kai kanka ka san cewa da wanan ka sa ɗin da zai yi. To ba wai sanayya ba ne, kawai ya ga zan iya ne yasa yake yi, kuma dan ya taimake ni ba laifi ba ne.
Kalma ɗaya tak akan Yakubu M Kumo.
Ina yi masa fatan alkhairi, ina yi masa kuma addu'a a Allah Ubangiji, ko ba zan iya biyan sa ba, kawai dai kawai I'm always pray for the best akan shi.
To.
To masha Allah. To sannan me zaka ce game da tashar Naguri TV da ta yi wannan tattaunawa da kai?
Ita wannan tasha na Naguri TV, ba abin da zamu ce sai dai illa mutane ku ci gaba da bibiya, ku ci gaba da subscribing ɗinsu, ku dinga musu liking da comment. Za su dinga kawo muku tattaunawa da manya-manyan mutane wanda kuke gani a fina-finai, sannan kuma za ku dinga jin rayuwarsu, wani irin gwagwarmaya kuma suka yi a rayuwa.
To muna godiya sosai, Baba Sadiq.
To madalla.